Na fita daga cikin jam'iyyar NDC na koma APC.
Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da gidan talabijin namu na zauren tattaunawa mai suna Cash Money Entertainment da ke garin Dambatta. Muna muku maraba, muna muku lale da kasancewa kullum cikin sauraronmu. A yau ina ɗauke da babbar baƙuwa ta wadda ta zo wannan kafa domin ban san wani sako take so ta isar muku ba masu saurare, amma yanzu zan juya kyamara na miƙa abin magana gare ta domin in ji da me ta zo mana wannan gida namu mai albarka. A babbar bakon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, babbar bakuwa ta, ina so ki faɗa wa jama'a da suke sauraron ki yaya sunanki da kuma me kika zo mana wannan gida namu mai albarka.
To, alhamdulillah. Sunana Amina Ahmad Muhammad, wadda aka fi sani da Mina Kwankwasiya. Sannan na zo wannan gida ne domin tabbatarwa da mutane na fita daga cikin jam'iyyar NDC na koma APC.
To, malama Mina Kwankwasiya a da kenan ko? Yanzu kin dawo jam'iyya ta APC. To, me ya faru ko me ya ruɗe ki da kika bar waccan tafiyar kika dawo wannan?
Kwarai da gaske.
Ko kuma mun ga wasu fita suke daga ita wannan jam'iyyar ta APC suna koma ta ku ta NDC, kuma ke gashi kin fito daga NDC din kin dawo APC din. Akwai wani manufa da yasa kika yi hakan, ko kuma kina da wata hujja kwakwara? Menene dalilin naki na kasancewa haka?
To, farko dai gaskiya da manufata, saboda duk mutum in zai yi abu, na farko kaga ai ba za ka yi abu direct ba baka da manufa ko baka da wani tsari akan abin da za ka yi. Na farko, idan ka duba karamar hukumar Ɗanbatta da muke ciki, irin ci gaban da muka samu, irin abubuwan abin alkhairin da muka samu, to abu ne wanda ya kamata idan har mutum zai duba, ya duba cancanta.
Yanzu kina nufin tun gidan da yake bai cancanta ba da zaman ki, wannan shi ne cancanta?
A'a, ni ban ce maka haka ba. Kawai dai na ce maka ni na hango abubuwan da ake na abin alkhairi a karamar hukumar Ɗanbatta. Idan ka duba ka ga Injiniya Abba Kabir Yusuf, irin abin alkhairin da yake kawo mana karamar hukumar Ɗanbatta. Idan ka duba harkar ilimi ya inganta, harkar lafiya alhamdulillah, harkar tallafawa mata, ka fahimta, da sauransu. To, al'umma shaida ne na irin wa'innan abubuwan da suke. Tituna mun samu, alhamdulillah. To kaga abu ne wanda ya kamata a ce yau mutum ya dubi wannan abu.
To, ra'ayin kanki ne ko kuma kina da ubangidan da ya ruɗe ki ya ce ki dawo, ko kuma akwai wani dalili?
A'a, ni Eh to, ra'ayina ne.
Ra'ayin ki ne ya to waye mai gidanki a ita wannan jam'iyyar da kika dawo, ko kuma a baki da mai gida, kin dawo da yanzu da yake so ki mai gida?
Eh to, duk dai wannan tambaya taka, duk da bai kamata ka dinga sako min ita lokaci zuwa lokaci ba, saboda ni abin da ya kawo ni in yada manufata kuma in faɗi dalilin zuwa na.
To ai shi ne dalilin zuwan naki kuma da yada manufar taki. Kin ga wanda kika domin shi, idan ya ji to zai tabbata zai riƙe ki hannu biyu, tunda kin dawo jam'iyyar tasu. Dama ina tunanin kuna tare, su suka tafi ciki suka bar ki a can.
Eh, dama duk wanda ya san wannan jam'iyyar da ake ciki, APC, ai ya san a NDC mu muka kafa ta. Duk wani wanda zai zo daga baya ya ce gashi gashi, ai sai dai biyo bayan mu. Haka ne, saboda da mu aka yi gwagwarmaya, al'umma shaida ne, da mu aka yi gwagwarmaya, da mu aka kafa gwamnati.
Yanzu kina tabbatar da al'umma kin bar jam'iyyar NDC kin dawo jam'iyyar APC yanzu.
Kwarai da gaske.
Kin fita kin dawo.
Kuma zan ba da gudunmawa 100%.
To, amma kuma yi nake gani a wasu kafafen yada labarai wasu suna magana kama akwai dalilin da yasa kika dawo, saboda akwai wata 'yan matsala ko kuma wata 'yan turka-turka take faruwa wadda biki ba da ansa ba, amma kuma yau ga kin dawo cikin jam'iyyar nan. To ya kike ganin zaman ku zai kasance?
Eh to, ai siyasa ce, ka fahimta? Ita siyasa ba da wanda ba za ka yi ta ba. Idan ka hango sharrin mutum, to sai ka tuna alkhairinsa. To ni ba ni da matsala da kowa. Duk wanda ka sani, ba ni da matsala da duk wani wanda duk kake tunani, ba ni da matsala da kowa. Kowa ina mishi fatan alkhairi.
To, amma akwai magana da kika faɗa yanzu, idan ka tuno da sharrin mutum sai ka tuno da alkhairin shi. To, sharrin wa kika tuno kika mai dame da alkhairin, ko kuma a'a, alkhairin wa kika tuno kika ki mai dame da sharrin?
Eh, kamar yadda ka faɗi, ka san ita siyasa, yau za ka wayi gari wani ya ci mutuncinka, Yau zaka wayi gari wani ya zage ka, yau zaka wayi gari wani ya fito da abubuwan alkhairin ka. To duk ire-iren haka yana iya faruwa. Amma ni na san bani da matsala da kowa, bani da matsala da can da na baro, kuma bani da matsala da nan. Kawai na duba cancanta ne na taho.
To shi kenan, amma dai duk da kin faɗa haka, ni kaina a shafuffuka akwai abin da na gani, akwai kama wanda kika zo kika tara a cikin gidan nan, kuma kama akwai wata ƴar takun saƙa a tsakanin ku da su. Yanzu kina tunanin zaman ku zai kasance a haka, ko kuma haka za ta bi kowa iya allansa?
To ai da yake ka san ta Bahaushe ya ce idan kai ka reni ɗa, to ai ɗan bai isa ya rena ka ba inda yana da hankali. Idan ka reni ɗa, ba zai rena ka ba. To duka wa'innan yaran da suka fito suke wa'innan abubuwa, in ka duba ka ga ai renon mu ne, mu muka rene su. Kamar ita wata yarinya da ta fito take zage-zage, take kafa hotona, take cin mutunci, ai ni na rene su. Da haka ni na fi ƙarfin yarinya ta fito ta zage ni.
To amma fa ke kika ce duk wanda ka rena bai kamata ya rena ka ba.
To ai
Rashin kasancewa ku waje ɗaya ne yasa suka rena ki.
Eh, da guri ɗaya nake, ai ba za su min haka ba.
Yanzu da aka dawo kenan.
Dole su biyayya, ƙwarai da gaske.
To haka ne?
Dole su biyayya, saboda ai suna ganin bana tare da su ne sai saka suke rashin kunya, rashin kunya. To tunda uwarsu ta dawo yanzu, dole mutum ya tsaya ya ladabi.
Ke uwa ce a gare su?
Kwarai da gaske, ni uwarsu ce. Tunda kafin su fara na fara, kaga ko ni uwarsu ce.
To yanzu wani sako za ki isarwa na yan jam'iyyar APC a dalilin shigowar ki wannan, tunda kin faɗi dalilanki, amma kuma wani sako za ki isa wanda ga kinan zuwa a shirya an saki?
To abin da zan ce, al'ummar mu 'yan gwagwarmaya, ina so su sani na dawo tafiya nan 100% kuma zan ba da gudunmawa. Saboda duba da idan ka duba ka ga shugaban karamar hukuma, Ambassador Jamila Abubakar, yanayin yadda yake taimakon al'umma. Idan ka duba ka ga yadda ake raba wa mata jari, aikin yi, rabon taki, rabon abubuwa da wa'inda kai shaida, al'umma shaida ne. A karamar hukumar Ɗanbatta an ɗauki motoci an ba da, an ɗauki abin hawa an ba da, an gina asibitoci, an gina makarantu, an kawo ci gaban da dole mutum sai ya dubi abin ma. In dai siyasa za ka yi, dole sai ka dubi wa'innan abubuwan. To da haka kira na gare su shine na dawo tafiya su 100%, kuma idan akwai wanda yake jin yake da matsala da ni, to ni bani da matsala da shi.
To mai saurare, anan muka nan naɗe tabarmar shirin mu, inda muka samu damar tattaunawa da Amina Ahmad Muhammad, wadda aka fi sani da Mina Kwankwasi, yanzu kuma ta dawo Mina APC. To alhamdulillahi, anan za mu naɗe tabarmar shirin mu, ko wance mu naɗe tabarmar shirin mu. Abinda kuka ji kuma sai ku sa mata a comment section. Bisalam.